Yauwa, ga ni nan na zo.
To me zan miki?
Jiya kika je gidanmu kika ci shinkafa. Kika ce yau idan aka dubulan da cincin a gidanku za ki kawo min. Ga kula na, je ki zubo min.
Ayya Ummi, wallahi ya ƙare.
Me ya ƙare? Dubulan da cincin? Wallahi in kin isa Allah ya tsine min. Ai da yarjejeniya na baki abinci kika ci a gidanmu. Kika ce idan kika je gidanku gobe in aka yi dubulan da cincin zaki ɗebo min. Shine na zo da kula na.
Yanzu don girman Allah abincin da kika bani Ummi, daman ba wai don Allah kika ban ba.
Akan me zan baki dan Allah? Zubo min ko shinkafa ne dun ban karya ba.
Na rantse da Allah ko huta ba mu hura ba tun da safe.
To jefo min 1 5.
Ko biyar bana maganinta.
Wallahi idan baki biya ni abincin da kika ci a gidanmu ba, idan ba miki mugun duka sai an kasa gane ki a gidanku ba. Ki ji rainin wayo da wulakanci, in ɗauki abinci nan kasa biyun baki rabi ki ce za ki kawo min dubulan a gidanku, yanzu ki ce min ba ko hura wuta a gidanku ba, babanku da yake zuwa kasuwa kullum.
To Ummi, duk yana zuwa kasuwa shine kullum sai mun yi abinci?
Wallahi na rantse zan je in samu mamanku, gaskiya abun nan ba zai yi ba, na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ta zan baki abinci na in jira ki yau za ki kawo min dubulan ki ce ba za ki kawo min ba.
Ba dai kuka zaki ba?
Ban sani ba. Na rantse sai na je na samu baban ku, ai yana zaman majalisu.
Allah ya baki Yauwa Ummi, tsaya, daman gidanku zan je.
To gani, me ya faru?
Magana batu ne dama akan bashin da nake miki. Kika ce ranar Juma'a zaki bani kuɗi na. Na yi miki magana ta WhatsApp kika buɗe baki min replying ba. Me ya faru?
Eh, dama na ce zan biya ki ranar Juma'a, kuma har duniya ta tashi ranar Juma'a akwai shi ai. Ban da shi ne.
Baki da shi? Ai lokacin da kika zo karɓa baki ce min baki da shi ba. Kika ce min in kin samu ranar Juma'a zaki bani.
Ayya.
Me hakan wai? Ki ba bani kuɗi na dun wallahi tallahi bani da mutunci akan kuɗi.
Ke Usaini kika ce ke ma baki da mutunci akan kuɗi bare ni? Na rantse da Allah Najeriya ma ana biyan ta bashi har yanzu bata biya ba. Don haka ni ma ba za ki zo ki tsare ni akan hanya ba akan naira 1000, 1000 banza, na fi ƙarfin 1000 wallahi.
To ina? Oh, kin fi ƙarfin 1000 ke ce min, in dai har kin fi ƙarfin 1000 ki cire kuɗi na ki bani. Kin san halina Ummi akan bashi, wallahi bana sassauci, ki cire kuɗi na ki ba.
A baya ma na je na siyo.
Oh, wato har habaya kika siyo, kina da zuciyan siyan habaya amma baki da zuciyan siyan ki biya mutum bashinsa.
1000 ne fa, 1000 ne kuma ban da shi, ban da hanyar shi. Ba zan biya ba.
Yanzu dai-
Ke da ƙarfi ta ci da wuta ne, don Allah akwai mai ƙarfin gidanku ya zo ya ansa miki kuɗin.
Ummi, yanzu dai ba wannan ba, dan girman Allah ki yi haƙuri ki bani kuɗi na.
Ayya, gwara da kika biyo tallama, ki zo ranar Talata babanmu zai ajiye shinkafansa, in na saida zan biya ki. Kai, sallah ya zo, ba saurayi, babu miji, babu wanda za ka fita a unguwanku ya ce ya gani yana so. Ina ga tashi zan yi ɗauko a baya nan na ɗan saka na ɗan rataye jaka. In tsaga titin nan, na ga mazan ƙwallon nan duka sun dawo daga ƙwallo. Sai ka samu wanda zai taya zama fa bai ganni ba.